Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ban Fi Ƙarfinta Ba. Na marubuciya Amina Hassan, wacce aka fi sani da Ummu Didat, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muna isa gidan ya sauke ni a bakin gate, bai ce min ƙala ba, haka ni ma ban tanka mishi ba. Na miƙa mishi hankacif ɗin shi, ɗaga min hannu kawai ya yi alamar in bar shi. Fita ne na ƙulle motar gami da ɗan ja baya ina jiran ya miƙo mini wayar. Motar shi ya ja ya wuce ba tare da ya ko kalle ni ba. Jiki a saɓule na shige gidan zuciyata a cunkushe har sai da Umma ta fahimta. Ai ko ta shiga tambaya ta lafiya? Ko jarabawar ce ta yi wahala? Girgiza mata kai na ina mai ƙaƙalo murmushin dole na ce a'a Umma, jarabawa alhamdulillah. Kawai gajiya ne ga shi kaina yana ɗan ciwo. Kin san na kwana karatu jiya ban sami isasshen barci ba. Cikin tausayawa ta shiga ɗan ɗaga min kai alamar i, sannan ta shiga cewa to maza ki yi wanka da sallah. Ki ci abinci ki kwanta ki huta. Ai an daɗe ba a gamu da karatun ba. Dama sai a hankali. Da to na bi ta ina mai kwaɓe kayan na shiga banɗaki domin yin wanka. Sai da na kammala komai sannan na shiga cin lafiyayyen abincin da Umma ta girka mana duk da zuciyata babu daɗi. Akwai tunanin da nake son yi, na fi so sai na natsu, ga shi wayata da ke hannun ya Al'amin ɗin. Na so in kira Afnan domin jin me take nufi da kalamanta na ɗazu. Sai dai wata zuciyar tana mai kwaɓata gami da tunasar da ni shirme da shiriritar Afnan ɗin lokuta da dama. Da haka bacci ya kwashe ni bayan gama cin abinci da ma tarin gajiya fal a cikin jikina. Bacci ya yi daɗi, ni ce ban tashi ba sai da kiran sallar la'asar ya tada ni. A gurguje na sake watsa ruwan domin in ƙara jin daɗin jikina. Na maida komai na adana da ya danganci karatuna. Mamaki nake yadda Umma ta yi mana girki a cikin ɗaki nake. Kasancewar Ummata mace ce mai tsafta da kula, ya sanya ba ma a gane an yi girki a wajen. Har ta kau da ɗan ƙaramin gas cylinder ɗin da na siyo mana aka ciko ta da gas. Saboda stove akwai ɓata wuri, ga warin kerosene. Wuraren ƙarfe 5 na yamma ne abin duniya ya ishe ni, ina son wayata a kusa da ni. Ga shi abin da yaran nan suka mani ɗazu a makaranta ya tsaya mini a rai. Ai duk shi ya ja mani da ya bar mini hijab ɗina a mutunce, ba ɗan iskan yaron da zai soma tunkara ta. Na ji mutum da ƙarfin hali, wai har cewa yake yi ina can ina shiririta ta, na kusa makara, ko sau nawa ma na kira shi bai ɗaga ba. Shashantar da zancen ne gami da miƙewa na janyo kayan gugata da ban ƙarasa ba jiya. Na hau ƙarasawa. Ya daɗe a ofis zaune yana jujjuya wayar a hannu, ƙare mata kallo yake tsaf. Shi dariya ma abin ya bashi, lallai mace sai dai a bar ta. Bai ga abin kuka ba a nan, ita bata san ma kukan da take musu zai ƙara musu ƙaimi wajen abin da suke shirin aikata mata ba. Tun farko biyotan da suka yi yake kallon su ta cikin mota. Har kawo inda ɗaya ya janyo mata 'yar hijab ɗin da ke saman kanta. Bai yi niyyar fita ba, amma kasancewar hangowa da ya yi abun nasu na neman wuce makaɗi, har ta kai ga sun janyo mata jakata ta faɗi. Shi ya tunzura shi ya fito a sukwane zuwa gare su. Ya yi niyyar hukunta su sai kuma ya fasa ganin cewa zai iya ja mata. Wata rana ko a hanya suka haɗu da ita, su so su rama abin da ya sanya aka yi musu. Hakan ce ta sanya bai ko tanka musu ba lokacin da ya isa wurin. Hannun shi ya ɗaga gami da kallo. Can ƙasan zuciyar shi yana raya mashi me yasa ka kama mata hannu? Har da goge mata ƙwallar da ke zirara a saman fuskarta. Me hakan ke nufi? Shi dai ya san in Afnan ce ba zai iya bari yana kallo a so a ci mutuncinta ba. Ba zai iya jura ba. Ita kuwa Suhan ɗin yana mata kallon kamar Afnan ne ko don saboda tsananin ƙaunar Afnan ɗin ga Suhan ɗin. Sai dai kada ka manta ita ɗin ba Afnan ba ce ba, ba muharramarka ba ce. Abin da wani sashi na zuciyar shi yake tunano mashi kenan, ɗan murmushi ya saki yana mai girgiza kanshi irin na gamsuwa. Murmushi ya sake saki har sai da kumatun shi gaba ɗaya suka loɓa tunowa da ya yi da hajiyar shi, 'yar drama, da yanda ya rufe mata baki da Damun shi da zancen aure da take yi. Nisawa ya gami da jawo wayar shi, ya kamata a ce sun dawo haka nan. Gidan baya mashi daɗi, ya kasance babu kowa daga shi sai masu aiki. Alhajin nasu ma baya ƙasar, duk da shi ma gab yake da dawowa. Ko don hidimar bikin su Nihal. Kira biyu ya yi Alhajin ya ɗauka yana dariya, "Yaya dai son? Kwana biyu ka ji ni shiru ko?" Murmushi ya saki yana mai cewa, "Nothing Dad. Good afternoon, ya aiki?" "Aiki alhamdulillah Aminullah. Ya fama da jama'a, fatan dai komai yana tafiya normal." Amsa mishi ya suka ɗan taɓa fira, haka mafi yawanci da ya danganci aiki. Haka mafi yawanci daga aiki ne, yana kuma sanar da shi shirye-shiryen kammala ginin gidajen nashi da yadda za a shirya ƙaddamar da shi. Alhajin ne ya ce su bari tukunna su gama da hidimar bikin su Saudat ɗin, saboda kada ayyuka su rincaɓe masu. Ba haka ya so ba, ya so ya ci gaba da shirye-shiryen shi, hidimar biki ai ba tashi ba ce, shi da yake namiji, kuma ba bikin shi ba, ko na abokin shi Bilal. Da to ya amsa ma Dad ɗin nashi sannan ya sanyo buƙatar shi ta son Alhajin ya yi ma Hajiyar tashi magana. Su dawo gida haka nan, duk abin da ba su gama siya ba akwai a gida Najeriya. Shi bai ga dalilin da za a ce siyayyar kayan gida ba, sai an kwasa zuwa wata uwa duniya. Murmushi Alhaji Mustapha ya yi, ko ba komai ya san yaron nashi wajen kishin ƙasar tashi ta Najeriya. Amsa mishi ya yi da zai kira su ya sanar da su, sallama suka yi suna mai marmari da begen juna. Ƙauna ce mararan mai tsafta Alhajin yake ma yaron nashi, ko don ƙarfin hankali da zurfin tunani irin na ɗan nashi. Duk ayyukan da ke gaban shi baya taɓa gajiyawa ko ya nuna ya sare, balle ya gaza. Addu'a ya ci gaba da bin yaron nashi, Allah ya ci gaba da taimaka mashi da haskaka mishi a dukkanin al'amuran da ya sanya a gaba. Ko da Alhaji ya kira su akan su koma gidan a can ƙasar, ran Hajiya Kuburan ba haka ta so ba. Sai dai isa da izza ba za su bari ta nuna ba. Har ma waɗanda suke tare su gane, wato su Hajiya Laila da kuma wata ƙawarta makusanciya, wato Hajiya Sa'a. Dama su shida ne suka yi tafiyar, sai sabuwar 'yar aikin da suka samu. Ita ma yarinya ce duk da za ta ɗara ma Saudat kanta a shekaru. Idanunta a buɗe yake, dama ba ta aiki sai gidan masu hali. Ga iya tugu da munafunci. Wannan ce ta sanya ta ƙara shisshige ma Hajiyar, duk da tana jin haushin mulki irin na Hajiyar. Su bakwai kenan, Hajiya Kubra, Hajiya Laila, Hajiya Sa'a, sai Nihal da Saudat, sai Hafsat ɗiyar Alhaji Auwalu da za a haɗa bikin nata da su Nihal ɗin. Sai kuma sabuwar 'yar aikin tasu mai suna Mariya, ana ce mata Mari. Ko da Hajiya ta faɗa musu batun komawar tasu ba su ji daɗi ba matuƙa. Kumburi suka shiga yi har da cewa za su kira Dad ɗin nasu su roƙe shi ya ƙara musu sati. Hajiya Kuburan ce ta hana su saboda mulki da taƙama na kai kawo a cikin jikinta. Kuma ba ta isa saɓa ma Alhajin ba saboda shi ɗin namiji ne tsayayye a gidan shi. Ba ya ɗaukar wargi ko saɓa dokar da ya gindaya a kan kowa da ke zaune a gidan. Ta ɓangaren Hafsat kuwa abin ya fi kowa faranta mata rai. Cikin zuciyarta dama ta ƙagara su koma ƙasar tata ta haihuwa. Ta samu ta koma gidansu can Katsina. Dama abbanta ne ya tilasta mata zuwa. Ko mahaifiyarta ba don ta so ba saboda ta san yadda family ɗin na ƙannen mijin nata suke da bala'in jin kai da sangarta. Uwa uba kuma mahaifiyarsu da dama ba wani shirin arziki suke ba, domin ita ba za ta iya bin ta ba a matsayinta na wadda take gaba da ita. Ko ba komai daga ita har mijin nata ba sa jiran komai daga gare su. Dan dai ma kawai 'yan uwantaka da kuma shi Alhaji Mustapha da ba hannun shi ɗaya ba sam da matar tashi. Ware ta suke yi, komai za a siya ko za a zaɓa ra'ayinsu ake ɗauka. Ba kuma komai ba ne in an siya musu ake siya mata ba. To dan dai ita ma mahaifiyarta da ta yi ƙoƙari wajen ganin ta haɗo ta da 'yan kuɗaɗe daidai ƙarfinta gudun faruwar hakan. Hafsat yarinya ce mai nutsuwa da kawaici. Hakan ce ta sanya ko sun yi waya da mahaifiyarta ta ba ta faɗa mata komai da halin da take ciki. Ta riga da ta san Allah ya ba ta miji na gari mai natsuwa na nuna ma sa'a, ita ba wannan abun duniyar ne yake gabanta ba. Fatanta dai kawai ɗaya, ta koma ƙasar tata ta haihuwa ko za ta ga mahaifiyarta mai share mata kukanta. Tana kewarta sosai, don wanda za ta aura ba ta jin shi saboda kullum suna tare a waya ko kuma WeChat. Saboda haka yadda suke ware ta ko kuma suke nuna mata halin ko in kula, Bai dame ta ba. Duk da abin na mata ciwo, wai a ce waɗannan 'yan uwanka ne, amma babu wata alaƙar arzikin da za ta haɗa ka da su. Kai su dai waɗannan ba su yi dacen hali ba. Mazajensu sun kwasar ma kansu, yara babu abin da suka sani daga sangarta sai jin kai. Ta lura ita kanta 'yar aikin tasu Mari munafuka ce. Ba ta can ba ta can. Wannan ce ta sa ta ja jikinta. Ba ta sake musu sosai ba. Balle su wulaƙanta ta, duk da ta san maƙudan kuɗi Alhajin ya haɗo su da su. Kuma yayansa Al'amin na sake turo musu wasu akai-akai. Hakan bai sanya mata kwaɗayin abinsu ba sam. Kuma shi Alhajin da sunan siyayyar yara uku yake ba da komai. Har shi Al'amin ɗin yana sake harhaɗa musu. Duk da abin da suka siya su siya wa Hafsat ita ma. Amma ba sa ji daga su har mahaifiyar tasu da ta kwaso 'yan barandanta saboda kankan suka wani taho siyayyar aure. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.